Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanku da kasancewa tare da ni a shirinmu na Dandalin Siyasa. Dandalin Siyasa shiri ne wanda muke kawo muku kowane mako, inda muke tattaunawa da 'yan siyasan da kuma muke faɗakar da ku, mu ilimantar da ku akan siyasar mu ta Najeriya. A yau ma ina tare da wani baƙo na wanda za mu tattauna siyasa da shi. Idan muka dawo daga hutun rabin lokaci, zan ba shi dama ya gabatar da kanshi. Ku dakace mu.
Mahmoud MG on the beat.
Ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali. Shirin Tozali a Yau shiri ne da ke tattare da abubuwa masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis na kowane mako. Shirin Gyara Kayanka shiri ne da ake tattaunawa game da matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa da fashin baƙi a arewacin Najeriya, tare da masana a ɓangarori daban-daban domin shawo kan matsalolin da suka shafi arewacin ƙasar nan. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na yamma a kowane ranar Asabar. Shirin Yara Manyan Gobe shiri ne da ke faɗakarwa da ma nishaɗantar da yara domin jin daɗinsu da kuma bunƙasa iliminsu. Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 6 zuwa 6:30 na yamma daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi. Shirin Biki Bidiri shiri ne da muke kawo masu kallon mu shagulgulan biki, kama daga bikin suna, bikin aure, bikin naɗin sarauta, bikin cika shekara da ma sauran shagulgulan biki. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Shirin Duniyan Soyayya shiri ne da muke kawo muku maudu'i da sharhi daban-daban akan zamantakewan aure da ma masoya ga baki ɗaya. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Talata daga ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ake tattaunawa game da siyasa a ƙasar Najeriya da wasu matsaloli da suka shafi siyasa da yadda za a magance matsalolin. Ana haska shi wannan shirin ne a duk ranar Alhamis daga ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Kannywood a Yau shiri ne da ake tattaunawa da fitattun jarumai, daraktoci, furodusosi da ma mawaƙan Hausa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Girke-girken Tozali shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fannin girke-girke domin koya masu kallon mu girke-girke da ma kayan kwaɗayi na ƙasar nan da ma na ƙetare. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:30 zuwa 10:30 na yamma. Shirin Kwalliyar Zamani shiri ne da muke kawo masu kallon mu bayanai game da yanayin kwalliya na zamani. Haka zalika mukan tattauna da masanan kwalliya game da yadda za mu ƙayata kwalliyar mu na yau da kullum. Ana haska wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Zauren Matasa shiri ne da ake tattaunawa da matasa game da abubuwa da ya shafi rayuwarsu na yau da kullum. Haka zalika mukan yi hira da matasa da suke cikin sana'o'i daban-daban. Ana haska shi wannan shirin ne daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10:30 a kowane ranar Laraba. Shirin Kallabi shiri ne da ake tattaunawa da manyan mata da ke cikin sana'o'i daban-daban wadda suka samu nasarori a cikinta kuma suka zama abin koyi ga sauran mata. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Shirin Mudara shiri ne da ake wa mutane tambayoyi akan titi masu nishaɗantarwa da ma ilmantarwa. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Litinin daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Kiwon Lafiyan 'Ya Mace shiri ne da ake gayyatar ƙwararrun likitoci domin tattaunawa da su akan matsalolin kiwon lafiya da ya shafi mata da ma yara. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Fitattu Goma shiri ne da muke jero masu kallon mu abubuwa masu amfani da ƙarin ilimi daga na 10 har zuwa na 1. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Laraba daga misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Shirin Rayuwar Abuja shiri ne da muke kawo masu kallon mu ƙayatattun wurare da ke cikin nan babban birnin tarayya Abuja. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Talata da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma. Shirin Rayuwar Mu a Yau shiri ne da ake gayyatar ƙwararru a fanni daban-daban domin tattaunawa akan abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu na yau da kullum.
Ana haska shi wannan shirin ne da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 da yamma a kowane ranar Laraba, a kuma maimaita shi a ranar Asabar. Shirin Daga Yanar Gizo shiri ne da ke kawo masu kallon abubuwa da ma labarai da ke faruwa a shafukan yanar gizo. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30. Shirin Ingausa shiri ne da muke kawo masu kallon mu fitattun waƙoƙin hip hop na Hausa domin nishaɗantar da su. Ana haska shi wannan shirin ne a kowane ranar Alhamis daga misalin ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 na yamma. Shirin Labaran Tozali shiri ne da muke kawo masu kallon mu labarai da ɗumi-ɗumin su wanda ya faru a wannan ranar, kama daga labaran ƙasar Najeriya, ƙetare da ma na wasanni. Ana haska wannan shirin ne a kullum daga ranar Litinin har zuwa ranar Lahadi ga misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na yamma. Shirin Ina Mafita shiri ne da za mu dinga haska muku labarai na gaskiya daga bakin mutane akan ƙalubalen da suke fuskanta na rayuwar yau da kullum. Za a dinga haska wannan shirin ne da ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 10 na yamma a duk ranar Asabar. Fina-finan Hausa da na dogon zango, za mu dinga haska muku waɗannan fina-finan ne a ranar Litinin daga ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Alhamis ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30 na yamma. Sai kuma a ranar Asabar daga ƙarfe 10 na dare zuwa ƙarfe 12 na safe. Haka zalika a ranar Lahadi kuma za a ƙara maimaita fina-finai daga ƙarfe 10 na yamma zuwa ƙarfe 12 na safe. Kuma shirin namu na Mu Shaƙata, inda muke nishaɗantar da masu kallon mu da waƙoƙi daban-daban masu nishaɗantarwa. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Mahmoud MG on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yanzu zan ba baƙona dama ya gabatar mana da kanshi. Honorable, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Farko sunana Usaini Tijjani Shehu daga Jos, Plateau State. An haife ni 1990 daidai a ƙaramar hukumar Jos North, Jos ta Arewa kenan. Na yi makaranta na firamare a Jos ta Arewa, na yi secondary a Jos ta Arewa, na zo na tafi jami'a a Jami'ar Nasarawa ta jiha, wato Nasarawa State University a Keffi. Na zo na gama, da na gama muka ɗan samu gwagwarmaya kala-kala na ƙungiyoyi kala-kala da kuma na rayuwan gaba ɗaya. Mun facing abubuwa, challenges kala-kala, kuma mun yi abubuwan al'ummomi kala-kala da ya zamanto ya ba mu ɗan wannan na sanin me al'ummar Najeriya da kuma state ɗinmu, ko in ce jihar mu take ciki. To sai ban ƙaimi in zo wannan karan in ga ko mu ma za a dama da mu inda muke matasa. To yanzu siyasar Najeriya wai ana cewa ta matasa ne. Don wai zan ce saboda abin idan ka bi ba haka ba ne.
To yanzu a matsayin ka ce ka yi karatu a Jami'an Nasarawa, me ka karanta? Ka karanta fannin siyasa ne ko kawai dai gwagwarmaya yau da gobe da kuma yanda kaga ake tafiya da shi ya baka sha'awa?
To na karanta tarihi ne, kuma shi ya taɓa komai. Ya taɓa tarihin mutane a siyasance da al'adance da kuma tattalin arziki gaba ɗaya. Idan aka ce tarihi, to tarihi ne da ake kawo ma abin da ya faru daga baya, ya faru da mutane da ya wuce. To yakan ɗan yunƙurar da mutum ya gane me ma ita al'ummarsa take buƙata, kuma meye ne ba zai yi, me zai kare al'ummarsa daga abin da ya faru daga baya. To shi tarihi kullum yana nuna, yana haskaka wa mutum hanya ne saboda ya fahimci rayuwa ta jiya da ta yau, kuma ya san ya zai zo ya gudanar da rayuwarsa ta gaba. To muka shiga gwagwarmaya kala-kala, na yi ƙungiyoyi kala-kala, ta matasa ne, ƙungiya ta addini ne, ƙungiyoyi ga su nan kala-kala barkatai mun
So wannan ya baka daman kamar irin zama jagora, Zama kamar shugaba tun da dai da sauransu, tun da an jagoranci wasu ƙungiyoyi daban-daban.
Na jagoranci jama'a da yawa a gun, kamar akwai ƙungiya ta addini, na yi mata secretary, akwai ƙungiyoyi na makaranta, akwai ƙungiyoyi na anguwa, akwai wanda ni ma na yi. To akwai kuma project ma da na designing akan maganan zaman lafiya. To project ne da ya taɓa duniya gaba ɗaya ma, saboda muna tunani ya za mu kawo advance, kuma shi ci gaba ba a samun sa sai ta hanyar zaman lafiya. To akwai
Kuma yanzu ganin ana da akwai ƙarancin zaman lafiya a duniya ma baki ɗaya zan ce.
Eh, to mu mun gani tunda jihar da muka fito an samu irin wannan damuwar na rashin zaman lafiya na wajen shekara 11. Ana nan kullum yau gobe yau gobe muna ɗarɗar. To mun ga irin wannan, shi yasa muka
Wanda kuka gani da wayonku ma kenan za a ce.
Wanda muka gani da wayanmu, mun gani da idanunmu.
Amma wa'anda ba ku gani da wayonku ba ma, in aka ce za a ƙirga lokacin a baya, yana da yawa.
Haka ne, haka ne gaskiya. To yanzu abin da muke tunani, ya za a yi mu haɗa kai, mu haɗa kan matasa su gane me muhimmancin matashi a cikin al'umma, me muhimmancin matashi a gwamnatance, me ma gwamnatin farko. Matasa ma ba su fahimci me siyasa, me dimokuraɗiyya ba. To ita siyasa kowa na cikinta, ko ka ƙi ko ka so, kowane addini kake yi kana siyasa. Ita kuma dimokuraɗiyya tsarin siyasa ne. To tsarin siyasan dimokuraɗiyya shine tsari ba addini a cikinsa. Rayuwa ne aka ɗauko aka ga wane tsari ne kasance da ɗan adam inda zai yi zamantakewa da ɗan uwansa ɗan adam, shine aka kawo. To amma idan ana maganar siyasa, kowane gida akwai siyasa, ko inda za ka zauna da matarka, inda mata za ta zauna da mijinta, inda za ka wa 'ya'yanka magana su fahimce ka, wannan duk siyasa ne. To amma idan aka yi maganar dimokuraɗiyya, tsari ne na siyasa. To shi muke yi a ƙasar nan. To ya kamata matasa su fahimta me dimokuraɗiyya, saboda mu kawo ƙarshen Yawwa, mu kawo ƙarshen wannan haɗa husuma da ake tsakaninmu.
Farko ma kenan.
Matasa su ake amfani da su su je su yi abin da bai kamata ba. To amma idan suka fahimci me ma dimokuraɗiyyan tukunna,
Kaga ba za a iya yi amfani da su wajen amfani da ƙabilanci ko kuma addini.
Addini ba.
Don su ne yawanci ake tunzura su.
Eh, to dama ai ta nan ake tunzura su. To amma idan suka fahimci me dimokuraɗiyya, to ba inda za a yi amfani da matashi har ya zo ya cimma wani, ko ya ci mutuncin wani, ko ya zagi wani, ko har ya kashe wani, ba zai yiwu ba. To amma mu idan aka ɗauko, sai a ɗauko mana gaba ɗaya sai a ce siyasa. To yanzu har an ɓata ma kalma ta siyasa. Idan aka ji ka ɗan siyasa ne, sai a dinga gudu. To lallai idan mutum bai zama ɗan siyasa ba, to zai zama to abincin da zai ci sai an gaya mai kalansa, addini inda zai yi sai an ƙa'ije mai, zamantakewar rayuwarsa sai wani ne zai dinga gaya mai, zai dinga ƙa'ije mai inda zai yi. To dole kowa ya zama ɗan siyasa, kuma kowa ya shiga wannan siyasar, saboda ita ce waɗan dole sai ka yi amfani da ita tukunna za ka zauna da ɗan adam. Ba zai yiwu ba idan baka zama ɗan siyasa na jam'iyya ba, dole ka zama ɗan siyasa na al'umma. Idan baka zama na al'umma ba, dole ka zama na gidanka. To shine magana. Yawa.
To a matsayinka na ɗan ADP ko shine Action Democratic Party. To mun abin nan, kun ƙaddamar da taron ku na zaɓen wanda zai tsaya muku takarar kujerar shugaban ƙasa a jiya ko da sauransu. To ganin cewan kuna da abokanan adawa, ga abin nan jam'iyya mai mulki APC, ga kuma na adawa PDP, ga kuma NNPP. To wani kwarjini kuke ganin cewa fatin ku tana da shi da har ku za ku iya gwagwarmaya da wayannan fatin har ku cimma abin da kuke?
To A matsayina na mai neman kujera a jiha, watan House of Assembly, Jos North North, ina ma mai gidana kuma uban jam'iyyar mu murna da ƙara dawowa wannan sashi na biyu na neman kujerar Na neman kujerar shugaban ƙasa.
A tafiyar nan kenan.
Ina mai murna kuma ina mai addu'a Allah ya kai mu ga gaci. Dan yanzu muna kallon vila ne. Idan kullum mutum, idan ɗan siyasa ne jajirtacce, baya tunanin waye a gabansa, a'a, me zai iya, me zai iya.
Idan ya zamanto kana kallon wani a gabanka, to zai hana ka tafiya. To amma idan ya zamanto kana ganin kai me za ka iya,
Kai ne ka cancanci wurin, ba ruwanka da kowa kawai.
To idan ana maganar manyan jam'iyyoyi, mu ma manyan jam'iyyoyi ne, tun da gashi mun fara takawa. Muna da ciyaman, duk structure ɗin da suke da shi muna da shi. To saboda haka tafiyan nan mun fito ne a yi da mu. Ba wani manya, ba wani babba a siyasa.
Ba gudu ba ja da baya.
Yawwa, abin shine babba a siyasa shine wanda ya iya tafiyar da siyasarsa inda ya kamata. To jam'iyyoyin nan sun yi. Wancan ta yi shekara 16 banda wahala ba abin da ake ciki. Wannan ta zo ta gwada shekara 8 ba wani canji. To ya za a yi mu ta ci gaba da tafiya haka? To idan kika ga irin hoɓɓasa da kuma wannan fatin mu ya kawo, shine shi ya sha bamban da kowane jam'iyya. Farko a cikin manufofinmu shine matasa da mata, ya za a yi mu kawo su su ma su shiga
A dama da su.
A dama da su a cikin wannan mulki. To kin ji, mu yanzu mun fito ne kuma ba sababbi ba. A'a, daman tintin duk wanda kika gan shi a cikin a party, to daman tintin ɗan siyasa ne. To kuma ya za a yi tuntuni kai ɗan siyasa ne dan ka zo da jam'iyya a ce sabuwa? A'a, ba sabuwa a ciki. Yauwa, shi mai gidanmu tun Shagari ɗan siyasa ne, kuma har yau ɗan siyasa ne, kuma ana damawa da shi. Kuma kowa ya sani shine shugaban IPAC na Najeriya gaba ɗaya. To saboda haka maganar sabuwar jam'iyya babu ita a gurin. Mu mun fito a yi da mu ne, kuma insha Allahu duk kujerun da muke nema, mu da yadda Allah muke tafiya, kuma za mu kawo insha Allahu.
To a matsayinka na matashi, me ya baka ƙwarin gwiwan tsayawa takara a wannan jam'iyya?
To ƙwarin gwiwa na farko zan ce mu mun taso gida mun ga ana siyasa ne. Iyayenmu duk 'yan siyasa ne, kakanninmu sun gadar mana da siyasa. To duk da dai wasu za su ce wai ba a gadon siyasa, to mu dai mun gani. Saboda me? Saboda wani abun idan ba kai gado ba, ba inda za a ajiye ka kai bayani a kan shi. Mun ga inda ake yi. To farko da zan ce abin da ya fara ban sha'awa a siyasa kenan. To amma na biyu shine, to me ma hujjar da na zo siyasa? Hujja ta ita ce mun gaji da rayuwar da muke cikin mu matasa. Kuma kullum idan damuwan nan ta waɗo a kanmu take faɗuwa. Kuma mu za mu musu aikin kuma su bar mu. Idan muka tura musu moto sai su buɗa mana ƙura. To ni dai abin da nake gaya matasa, this is our chance. Ko zan ce wannan shine lokacin yawa, damar mu kenan.
Damar ku, da lokacin ku,
Wannan shine damar mu. Idan za mu zauna mu zo mu haɗa kai, mu dunkule, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu san ina ne yake mana ciwo, ina za mu kai, ina za mu je mu nemi magani. To amma duk wanda bai san inda yake mai ciwo ba, maganin ina zai nema? Yanzu idan baki san kai ne jiki ina yake miki ciwo, ba ki san kowane magani zaki sha ki warke ba. To har yau matasan Najeriya ba su san ina ne yake musu ciwo ba. Saboda me? Saboda yanzu ana ganin matasa ba kuɗi a hannunsu. To abin da ake yi, sai wani ya zo sai sponsoring ɗinka, sai ka zo ka fito ka ta kashe kuɗi. Idan kana kashe kuɗi, to fa da manufofinsa za ka tafi. Idan
Ba ka da naka na cewa sai dai ka taka rawarsa.
ba ka da wata manufa To sai dai idan tashi ta kare, kuma nashi ba zai kare ba. Kullum ɗan adam cike da buri yake. To despite that, akwai wannan manufofin da daman ya sa ya zo ya sponsoring ɗinka, to dole ka biya mai. To yaushe ka gama biyan manufofinsa, bukatunsa, bukatun masu neman alfarma a gunsa, bukatunka, bukatun masu neman alfarma a gunka, masu neman danginka, yaushe ka gama har za ka zo ka kalli al'umma? To ni ina so matasa mu zo da fresh movement, mu tafi, a tafi da mu. Yauwa, mu haɗa kai, mu ne ƙashin bayan al'umma. To mu da mu ake tafiya. Duk wanda ya zo yau zai ce wai youth, me, youth leader.
Empowerment ko
Ya ce youth leader. Saboda me? Idan ba youth ɗin nan ba za a tafi siyasan ba. Zai ce woman leader, idan ba matan nan ba za a tafi siyasan nan ba. To mu da mata mu gane mu fa duk abin da ya faru.
Wato dole tafiyan in ba ɗaya daga ciki ba zai yi ba, zai cika ba.
Ba zai yi Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Mu kuma mu matasa ba za a ce mu manya rashin biyayya ba, saboda mu masu biyayya ne gidan da muka taso, amma muna roƙon su mu ma su ba mu dama mu ɗan yi, su ga kamun ludayin mu, mu ma mu gwada. Tunda ƙasar nan Tun First Republic da aka gina ƙasar nan, dattijawan su suke tafiyar da tsarin mulkin ƙasar. Su za su zauna su implementing, kuma su za su making into law. To yanzu abin da muke so shine a ba mu dama, a ba mu dama su ga irin kamun ludayin. Yawwa.
To a matsayinka na matashi kuma ɗan Najeriya, me kake ganin za a wanzar da shi da zai sa a ci moriyar dimokuraɗiyya a Najeriya?
To abubuwan suna da yawa. Abubuwan da za a wanzar da su suna da yawa. Shine farko, ita dimokuraɗiyya inda ta zo da tsarinta shine akwai guri da aka babba kowa freedom da zai yi abubuwa. To amma akwai kuma wani abun, idan kika duba kuma irin al'ummar cikin al'ummar da muke zaune masu addini ne. To wani abun ba za a gani da ya zo da tsarin dimokuraɗiyya a bar shi ba, har ga Allah. Saboda me? Saboda me? Idan al'adunmu ba sa son wasu abubuwan dimokuraɗiyya ta zo da su. Haka addininmu ya zo da wasu abubuwan da dimokuraɗiyya ta zo kuma ta danne su. Saboda haka kuma mu muna da ƙarfi akan addininmu, muna da ƙarfi akan al'adunmu. Kuma kullum shi Bahaushe idan ka gan shi kullum ya kiyaye addinin shi, ya kiyaye al'adar shi. To idan kuma aka ce za a shigo dimokuraɗiyya 100% mutane ba za su fahimta ba. To amma akwai hanyoyi da za a yi amfani da su. Za mu sha roman dimokuraɗiyya a ƙasarmu. Hanyoyi ni a ganina shine kamar inda na faɗa a baya, kowa ya shigo ciki, da matasa Da mata, duk a dama tare.
dama da shi.
To idan kowa ya ga ya samu provision ɗin nan, to kowa zai kiyaye wa gefensa. Saboda me? Yau idan aka ɗauko ka aka saka a shugaba, kullum so kake kai wani abin bajinta don gobe ka dawo mutane su kalle ka. To yanzu amma mun zama wani abu ma. Yanzu na ji wani pastor na magana, yana cewa da Allah mu nemi statesman kan mu nemi politician. Saboda shi statesman kullum yana tunanin generation ne. Shi kuma politician kullum yana tunanin 2023 ne.
Ɗan siyasa.
Daga ranar da ya ci office yana tunanin, to ya za a in koma office? Wane irin mutane zan nema in koma office? Idan ya gama shekara 8 ɗin nan, ya zai daga tsalle ya koma kujerar gaba? Shine kullum tunanin.
Burin kenan.
A executive kenan. Idan ana magana kuma members ne irin mu, tunda for life ne, mutum zai iya zama ya ta zama a gurin. Yanzu muna da member a mazaɓata da nake nema, shekararsa 16, shine yake wakiltar yake wakiltar wannan mazaɓanmu shekara 16.
Wakiltan wannan yankin.
Yanzu gashi ya daka tsalle ya koma House of Representative, House of Reps, kuma ya ci primary election a APC. To saboda haka, to kullum idan ba mu nemi mutane da suka zamanto al'umman ne a zuciyarsu ba, kullum haka za mu ta Ci.
ci gaba.
Kullum a zo a ba mu ɗan abin da ba za mu kashe na shekara 4 ba, wani ma na wata ɗaya, wani ma na ranar zai cinye ci abinci, wani ma kafin ya samu sai ya ji ciwo, asibiti zai ƙare. To idan ba za mu daina irin wannan tunanin ba, haka za a ta taɓarɓacewa, a ta tafiya baya. To mu kuma damuwar mu, mu ne da gaba, mu ne rayuwa za ta kasance da mu a gaba, mu youth. To saboda haka mu ya kamata mu focusing saboda gabanmu. Wasu ba su aihu, wasu sun aihu, wasu kuma rayuwarsu tana tafiya kenan, wasu suna makaranta ba su gama ba, ga abin da yake faruwa yanzu. ‘Ya'yansu suna waje sun gama makaranta, gashi muna damuwa a cikin ASUUn nan har yanzu. Kuma idan aka yi magana a ce dimokuraɗiyya. Tsarin dimokuraɗiyya ta wani gefen yana da kyau, ta wani gefen kuma bai matching community mu, society mu gaba ɗaya ba. To saboda haka dole dole idan kai ka zo akwai garan bawul da za ka ma dimokuraɗiyya, saboda tsari ne na Turawa. Mu kuma da irin addinin mu Da al'adunmu ya sha bamban da na Turawa.
da al'ada. Sai an yi Kwaskwari.
Yawwa, dole sai an yi mai garan bawul. To amma idan aka ce za mu ci gaba da tafiya haka, akwai damuwa, akwai damuwa. Saboda sai ka fahimci tunda shi ma kundin tsarin ƙasar ana mai kwaskwarima.
Sosai.
Sai a ce an yi kwaskwarima na shekara kaza. To saboda haka dole wasu abubuwan sai an yi kwaskwarima. Kuma idan ana so dimokuraɗiyyar nan, a nawa ganin, a samu ci gaba a cikinta, dole sai an sako sarakunanmu na gargajiya. Dole sai an sako sarakunanmu na gargajiya saboda suna da faɗa aji. Suna da faɗa aji. To abin da ɗan siyasa zai fito, duk wani ɗan siyasa ana cewa an downgrading Sarakunan mu na gargajiya, ciyaman ma ya fi su, ya fi district head, amma duk da haka
suna da influence.
Dole ɗan siyasa ko shugaban ƙasa ne idan yana neman sai ya koma gunsu. To saboda haka suna da ƙarfi kuma suna da faɗa aji. To dole sai an kawo su.
Sai an tafi da su.
Sai an tafi da su. Idan su ma za a musu majalisa ne irin na house, irin chambers irin na House of Assembly, House of Representatives da Senate, su ma a musu nasa chamber saboda a dinga shin shawarurrukan su, saboda su matso kusa da gwamnati, saboda me? Mu samu bukatunmu kuma mu biya buƙatar ƙasar. Tunda su suna da ƙarfi a kusan kuma kusa da al'umma, sun fi jin kukan al'umma, sun fi ganin mai al'umma suke ciki, dole sai an sako su tukunna za a samu abin da ake so.
To a wane tsare-tsare ne kake ganin fatin ku ta yi ma mata da matasa, tun da ka gani kuna ta tafiyan, tun da ku dai na ga fatin ku an ce ma ita matasan ma da mata kaman kashi 40 ne?
Ai yanzu ma sun fi 40, saboda idan kika ɗau aspirant ɗinmu, jiya ma na ga wata bata ma kai ni ba, ta fito Senate a Ondo State ne ko ina, ta zo ta yi speech ma a gun convention.
Taron ku na
Eh, ta burge kuma ta burge mutane, ta wayatar da mutane, har aka dinga sharing bidiyon ta a
yanar gizo da sauransu.
To kin gani irin wannan, idan ka duba sauran jam'iyyoyin, da wahala ka samu irin wannan. To duk mu ne matasa, ko campaign team ɗina idan kika ɗauka don matasa ne, ko stakeholders muka je muka samu dattijawan, abin da muke ce musu, da Allah baba, mun san za ka yi da mu, amma mu mun fi so ka nemi wani a jikinka da ka amince da shi, ka san za a iya tafiyan nan a yi da shi. Ku kuna mashawartanmu ne kuma masu supporting ɗinmu akan tafiya. Mu idan muna nema, ta yaro kyau take ba ta karko, kuma an ce abin da babba ya hango To saboda haka mu idan muna neman shawararka muna zuwa gaban su, saboda iyayenmu ne, ba inda muka iya da su, kuma ba za mu yi faɗa da su ba.
yaro.
Yawa, saboda haka mu fa roƙonsa muke yi su ba mu dama mu ma mu ɗan kawo gudunmawanmu a ga ina Najeriya za ta kasance, saboda Najeriya ta mu ce gaba ɗaya. Ba za a ce ta matasa ba ne kawai, ba za a ce ta dattijai ba ne kawai. Saboda haka ina kira ga dattijan arewa da kuma dattijanmu na al'ummominmu su ba mu dama mu ma mu kawo gudunmawarmu a ga ya a ƙasarmu za ta kasance.
To yanzu za ka iya gaya mana kamar 'yan takara nawa ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi ma fatin ku rajista cikin waɗanda za su?
To yanzu wasu ba a yi a primaries ba, ba mu san makomar ya za a yi ba. To amma dai forms ɗin yawanci namu, aspirant ɗin da ake samu mutum 18 ne a form ɗin, da kai da ka sai form ɗin, sai kuma mutum 17.
Bakwai.
Eh, to kin gani idan ka haɗa 18 kenan. To abin da form ɗin yake ba da wannan kenan, yake ba da dama kenan. To kin ga zai iya zama wannan shine kiyasin abin da ita ta bayar kenan a tsayar. To idan aka tsayar, kika gani an samu masu neman takara mutum 17, to idan aka dawo aka yi primary election ya zama mutum ɗaɗɗaya kenan. To a kowane
mazaɓa haka.
Kowane mazaɓa kuma kowane position. To haka abin yake shine.
To masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga nan, ku dakace mu.
Mahmoud MG on the beat.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna tare da babban baƙona na yau, Honorable Usaini Tijjani Shehu daga mazaɓar Jos Arewa maso Arewa. North North kenan. To Honorable, a matsayinka na matashi, wani irin gudunmawa za ka ba dimokuraɗiyya idan Allah ya baka kujeran da kake nema?
To gudunmawanmu na da yawa. Gudunmawanmu, manufarmu shine na al'ummarmu. Da wani slogan na wani ɗan majalisa mai neman ɗan majalisa a mazaɓanmu ya ce manufar mu al'ummarmu. To ni kuma na ce manufar ku ita ce tawa.
Na'am.
Yawwa.
Kamar namu ko?
Manufar su ita ce tawa. Ni ba ni da wata manufa Sai abin da al'umma na suka zo da shi. Saboda ni ba executive seat nake nema ba. Abin da nake nema shine memba ne kuma wakilta zan yi, wakilta zan yi, amma ina da manufofi nawa da nake yin campaign da shi. Manufofi na. To, kin gani, manufofi na akwai unity, watan haɗin kai. Na ga shine ƙashin komai. Zaman lafiyan ma idan ba a samu Ba unity ba, ba a samu haɗin kai ba, ba zai samu ba.
Ba ci gaba. Duk al'umman da Ci gaba.
To sai na ce unity shine farko abin da nake so in kawo tsakaninmu, most irin al'ummar da nake ciki. Akwai Kirista, akwai bambancin ƙabilanci. To sai ya zamanto mun samu damuwa a cikin al'umma na rashin zaman lafiya. To ya za in kawo haɗin kai, wannan ya fahimci wannan ɗan adam ne, wannan ya fahimci wannan, abin da zai bata ma shi zai bata wa wannan. Kuma ɗan adam jiki ne da shi da nama da jini. Saboda haka dole ka fahimta jiki da nama da jinin nan da yake jikinka shine abin da za a caka ka ji zafi, shi ma abin da za a caka mai ya ji zafi. Idan an zagi baban shi, aka zagi naka, duk baba aka zaga. Saboda haka to ina so in kawo haɗin kai tsakani, a fahimci kowa ya fahimci juna. Allah ya halicce mu ne mu zauna guri ɗaya, shi ya san manufar me yasa ya halicce mu a guri ɗaya. To na biyu kuma shine youth and women empowerment. Youth and women empowerment shine ya za a yi mu a tallafawa matasa To za mu shiga NGOs ne, state government ne, federal government ne, mu nemi ya za a yi dinga tallafawa ana kawo sababbin programs.
A tallafa ma matasa da mata da sauransu. Don duk al'ummar da take da abin yi, to za ka gama dama an ce an idle mind is a devil's workshop. To kaga in al'umma tana da abin da za ta iya yi, kaga ba za a samu
Haka ne, Ba za a samu wannan damuwa ba. To a manufanmu kuma akwai wanda na ce conferment of democracy and politics. To shine magana da na muke da su. Matasa masu fahimci me demokradiyya, me siyasa. Ko ba haka ba? A manufar kuma still akwai tallafawa ƙananan ma'aikatu da kuma masana'antu, saboda yaranmu su samu sana'o'i, kar yaro ya taso bai san me sana'a ba.
sana'a bayan
Shine yake jan yara zuwa shaye-shaye da yawon banza. To amma idan yaro ya taso yana da abin yi, ba tunanin kafin ya je wurin aiki ya dawo dare yayi.
yana da abin
To mu al'umman da na tashi, al'umma ne yawancin gidaje yanzu zaki shiga zaki samu masu aikin hannu. Yawa, idan dai ana magana Jos wasu ma Jos North, idan ana magana Najeriya, idan ana magana aka ce aikin hannu ne, duk inda aka ce dan Jos ne, to ana cire mai hula. To shi yasa na kawo wannan a cikin manufofina. Sai kuma gyaran makarantu da asibiti da ƙananan
Asibitoci.
Asibitan kiwon lafiya na local government. To ni ba zan iya cewa zan gina structure na makaranta ba saboda memba ne ni. To amma akwai inda zan yi a kawo ci gaba kuma a kawo kayan da za a ba yara ilimi, a kuma gyara makarantu.
Da ka bada gudunmawa,
Akwai da hanyoyin da za a yi, amma maganan structure wanda yana gun gwamnati. To akwai kuma da inda na ce akwai infrastructure and ideological reformation. To wannan infrastructure and ideological reformation din, dole orientation din mu tashi na da mu dawo sabon orientation, saboda muna jet age ne yanzu, muna new invention era. Nan da ɗan lokaci kaɗan za mu shiga 22nd ko century. To matasa su yi having thinking ko kuma su having Hangen nesa, tunani na nesa.
Kamar hangen nesa. Eh, su yi hangen nesa.
Saboda me? Mu kafin a ce yau an shiga wannan 22nd century din, already muna cikinsa a tunaninmu kuma da ci gaban al'umma. To shine nake cewa reformation na infrastructure and ideological reformation. Idan ka ba su irin wannan sound na ideological din suka samu, to su za su san inda za su kawo infrastructure, ko ba haka ba? To duk wannan programs ɗina akwai shi a ciki. To idan kika ga matasa suka samu irin wannan ideological din, saboda me? Idan kika je kamar ƙasashe kamar China, ba gwamnati cincis ba ce, gwamnatin tarayya ne take irin aikin nan ba, a'a, na ƙasa, executives da members ɗin su suke wannan aikin, saboda sun fi kusa da al'umma. Su ne za su ba al'umma good orientation. Idan su sai a haɗa su da NGOs ko wani organization Ko private organization ko government organization ko non-governmental organization. To su sai su jawo su jikinsu, tunda su ne suke kusa da al'umma, su ne za su acknowledging al'umma, kuma al'umma su ƙarfe su, sai a yaɗa irin wannan manufofin. To za mu yaɗa ta irin salon siyasa. Za mu yaɗa idan na samu wannan kujerar, insha Allah zan san irin tactics ɗin da zan kawo, irin me ake cewa da Hausa, zan kawo saboda yawa tsare-tsare yawa inda za a samu irin wannan Ci gaban, watan mu dinga
Tsare-tsare da ko salo daban-daban naka salon aikin, ci gaban. Hangen nesa, mu dinga
yawa idan muka shiga 22nd century, mu zamanto mutane ba wai sai ka ɗau makami ko a'a, idan mutum ya ma abu, ya zamanto ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka, ya zama makami ma ya daina amfani al'ummarmu, saboda me? Bloodshedding yau yayi yawa. To muna so mu dakatar da wannan abun. To idan muka ba su orientation, suka gane me ma siyasa, suka gane me dimokuraɗiyya take ciki, to insha Allah zai rage raɗaɗin irin wannan violence ɗin da damuwan da muke ciki, insha Allah.
To wani abun nan kira za ka yi wa gwamnatin tarayya ga baki ɗaya da kuma shugabanni, abin da ya kamata su yi muku a matsayin muku na matasa da kuma tafiyan nan, wani kira dai za ka yi?
To, ni kullum idan ina zaune ko ana interview na, kullum abin da nake sanarwa mutane, ba na alkawari. Yau abin da ya kashe gwamnatin na alkawari. Sun yi alkawarurruka kala-kala. Wasu sun cika, wasu ba su cika ba. Yauwa, saɓanin gwamnatin baya. Idan za mu zauna mu faɗa wa kanmu gaskiya, akwai abubuwan da suka faru a baya da ya zama mana tsoro, yau babu shi. Kamar maganar bom, da a Jos ko masallaci za ka shiga, ko ɗan uwanka ne kwana 2 bai ganka ba, baka isa ka zo ka aje mai jaka a ɗaki saboda maganar bom. To idan kika duba yanzu abin ya ragu. Ko da ana yi a wasu guri, amma ya ragu. Kuma munin bom da kika gani ya fi munin bindiga. Ko ya yara zuciyansu da yanzu bandit ɗin nan zuciyansu ya kai bom, su dinga ɗaukan bom, to da fa labari ya ƙare. Shi ne kawai. To gwamnati tana yin iya ƙoƙarinta. Duk wanda baya cikin gwamnati kar ya ce gwamnati ba ta gaza. A'a, ka duba tsarin mulki wani iri muke amfani da shi. Yau idan aka kama mutum da laifi, tsarin mulkinmu abin da ya nuna mana a kundin tsarin mulkinmu shine a kira shi suspect. Baka isa ka ce wa mutum criminal ba. A kundin tsarin mulkinmu. Kuma mutumin nan yana da 'yancin da zai kai kotu, ya ɗauko lauya ya zo ya tsaya mai. To kin ga duk abubuwan da ake cewa mutane suke cewa ai gwamnati ba ta zartar da hukunci, zartar da hukunci yana gun judiciary ne, sai sun zartar da hukunci. To kuma dole sai an ji ƙara, saboda tsarin mulki haka ya zo da shi.
Sai an bi tsare-tsare na kafin ma a ɗaura.
Shugaban ƙasa yau shi shugaban ƙasa ba zai iya zartar da mulki ba, ba zai iya zartar da hukunci ba.
Hukunci ba, eh.
Dole sai an bibbi wannan channels ɗin. To despite that akwai channels, kuma akwai interest kenan. To interest ɗin nan shine yake yawo da ƙasar, shi yake ta yawo da ƙasar. To amma ina ba wa gwamnati shawara da shi kansa shugaban ƙasa da kuma shugaban ƙasar mu mai zuwa. Amma muna sa ran insha Allahu namu ne, watan His Excellency Yusuf Yabagi Sani, jakadan Nupe, muna mai addu'an villa. Next time muna zuwa villa ba wani wannan mun wuce insha Allah. To ni shawaran da zan ba su shine farko, kafin ka wa al'umman ka alƙawarruka ko ka condemning gwamnatin da take kai, ka tsaya ka kalli meye tsarin mulkin yake ciki, ka kalli me tsarin mulki yake ciki tukunna, me dokokin mulki suka ba kowane shugaba ya yi, me dokokin mulki suka ba doka ta yi tukunna, ka zantar da kai me za ka yi a kamfen ɗinka. To kuma ina ba da shawara wa al'umma kar su dinga yanke hukuncin abin da ba su san shi ba, ba sa cikinsa. Duk abin da baka cikinsa kar ka yanke hukunci.
Ka nemi sani kafin ka yanke.
Yawwa, yau tsinuwanmu ita take lalata ƙasar nan. Yana daga cikin abin da yake providing lalacewan ƙasan. To saboda haka mu dinga wa ƙasar mu addu'a, saboda ƙasar mu ita ce a gaban mu, ba shugabannin ba.
Da shugabanni.
Shugabanni su ma al'umma ne irin mu. Ba wanda Allah ya turo daga lahira ko daga sama ya ce ya zo ya wakilce mu, ɗaya ne daga cikin mu. To despite that ɗaya ne daga cikin mu, da halayen mu ne. Saboda haka mu ma kanmu da ƙasa mu gyara halayen mu. Ya faru a Abuja nan, Last lokacin COVID-19 na zo Abuja, wani mai okada ya ɗauke ni daga Maraba zuwa Nyanya. Sai ya zo yana kaman yana so ya gaya min magana mara daɗi. Sai na tambaye shi, me yasa haka? Wai sai ya ce wai shi dama a dawo da koronan nan. Da kai Maraba za su ɗau mutum zuwa AY 500. Na ba shi 100 naira, sai yana ce min a'a, shi sai dai in ba shi 200 ko 300. To kin gani, mu ma kanmu al'umma zuciyarmu ba ta da kyau. Kuma idan kika duba wannan hauhawan kayan masarufin nan tun daga lokacin COVID-19 ne. Idan da laifin gwamnati da laifin mu, to mu tsaya mu kalli meye ne obligations a kanmu kafin mu tura wa gwamnati nata, mu ma mu ɗau namu. Ko ba haka ba? To idan ba mu ɗau namu ba, shine muke ta samun damuwa. Samun damuwa. Kuma kullum idan 'yan siyasa za su fito ba sa gaya wa mutane gaskiya, sai su dinga one siding kansu. Saboda me? Saboda son zuciyansu da interest. To Son zuciya.
Son zuciya.
To son zuciya kuma shi ma yana daga cikin abin da yake kawo koma baya ƙasar mu.
Taɓarɓarewar al'amura.
Yau wannan abin na kidnapping ba mu ba ƙananan al'ummomi kaɗai ba ne, yau ya taɓa manya. To idan kuma kullum ana tafiya haka, abin zai dinga faɗaɗa yana girma ne. To idan ba su gyara ba su ma shugabannin, to ƙalubale a gare su a gaba. Kana ganin kana da security, yanzu da security za a haɗa baki a sace ka. Saboda me? Saboda kowa an gina mai san Son zuciya da son duniya a zuciya.
zuciya.
To kullum mu ba ma tabbatarwa da mutanenmu ku bi gaskiya, shine zai kawo jajirtaccen al'umma, zai da kawo rayuwa mai kyau. Kullum abin da muke nunawa, a'a, ku zaɓe mu, mu za yanzu misali idan kika duba primary election na PDP, ya za a yi mutumin da ya ba da 5,000 5,000 na dala ya raba wa delegate guda nawa, kuma ka dinga tunanin zai zo ya ma aiki a ina?
Miliyan. Ok, a misali.
Da yana son matsayin nan sai ya preaching ko kuma ya bi cikin al'umma ya gaya musu manufofinsa, dan manufofinsa sai su zaɓe shi. To amma duk wanda zai kawo kuɗi ya bayar dan al'umma su zaɓe shi, daman ya zuba hannun jari ne saboda ya ɗauka. Kullum abin da nake gaya wa al'umma kenan, yauwa, ku sa ido da kyau, ku zaɓi wanda ya dace. Saboda me? Saboda duk wanda zai kawo kuɗi ya baku, to ya zuba jari. Idan ya zuba hannun jari fa, shi abin da yake nema riba ne.
To amma baka ganin wannan ya kasance laifi ne na su wa'anda aka ɗauke su, wato su ba su ma zaɓen cancanta, wato kamar yadda kai magana akan son zuciya, kowa aljihun shi kawai?
To an gama na delegate, sai ki tsaya ki ga kuma na al'umma ya za a yi. Mu ma haka za a barbaɗa mana mai taliya, mai shinkafa, mai indomi, mai me akan indomi ka zaɓi mutum ya musguna ma na shekara 8. Dan yanzu an daina shekara 4, yanzu shekara 8 ake yi. An daina magana shekara yanzu, wannan a constitution ɗin zuciyar politician ya wuce.
To wane kira za ka yi ga al'umma ɗin gaba ɗaya da kuma matasa da ake amfani da su a matsayin jagaliyan siyasa, ga lokaci ya yi?
To jagaliya.
Don ko ranar da aka yi wannan babban taron da sauransu, an ce akwai wasu sun ƙwace ma mutane wayoyi, sun yi abubuwa dai wanda bai kamata ba a wurin da sauransu. To wani kira za ka yi ma al'umma da su kiyaye da kuma matasa ga baki ɗaya daga ƙarshe?
Shi jagaliyancin siyasa wani abu ne da matasa suka sa kansu, inda ɗan wane ya zama wane, kai ma za ka iya zama. To ban san ko son zuciya ba ne ko mutuwar zuciya ko me, ko wasu ne suke treating ɗin suke kai su wannan layin, ni na rasa.
Sai dai mutuwar
Amma duk abin da matashi yake a duniya, ba irin matashin da ba zai iya ba. Ko ka fito a dangin masu kuɗi ko talakawa. Talakawa nawa ne suka yi kuɗi yau? Atiku ma ya ce wai iyayensa ma duk.
Yawancin duk
To kin gani, amma yau waye shi?
duk manyan nan Ai sosai.
Yau su manya ne al'umma. Da ya yi jagaliyancin siyasa ya zo ya zama haka. To saboda haka mu dinga dubawa. To kuma matasan mu, ni shawaran da zan ba su, ku zauna ku yi tunani mai kyau, ku daina tunanin wani ya ce ko kun ji a bakin hanya. A'a, ka zauna ka reviving wani tunani da zaka ga zai kawo al'umma canji.
Ci gaba.
Amma wai ko press sun ce, ko ka ji a gidan tibin wane, shi fa mai magana nan ra'ayinsa yake faɗa ma, ba zai fito ya gaya ma asalin zuciyarsa ma me suke ciki a ciki ba. Saboda haka Press su suna kawo ma wayewar kai ne, saboda ka gane wane wane ne, wane ga abin da yake ciki, wane ga abin da yake ciki. Amma shi fa wanan da ya zo yana gaya ma fa ba zai gaya ma secret ɗin shi ba. To saboda haka ya kamata matasa mu dinga zama gurin majalisun da za mu dinga kawo ci gaba, ba ci baya ba, da ƙarya da shirme da shiririta. To shawara kuma da zan ba su kuma mata, su mata fa yanzu su ne da ƙuri'a. Saboda me? Yau idan kika je layin zaɓe, su suka fi kowa yawa. Mun gani a baya, mace ta zo ta yi zaɓe ta koma wani zaure ta aihu saboda kishin abin da take so. To ko kishi ba wanda ya kai mata. Wai an ce kishi kumallon mata. To ita kishin akan abin da take so ba abin da ba za ta yi ba. To da ku ake amfani fa. To saboda haka ku zo mu haɗa kai mu da matasan nan gaba ɗaya, mu kawo gwamnatin da za ta ba mu 'yanci, ta kai mu inda muke so, kuma ta cinciɓe mana ƙasanmu, ta kai inda muke nema. Sauran ƙasashen da suke samun wannan, suke cin gajiyar mulki, ba fin mu suka yi ba. Kowa kai ɗaya ne da shi, ido ɗaya, hanci ɗaya, kunne ɗaya. Yau idan ka ga mutum da ido ɗaya, in ka ga mutum da kai biyu, gudu za ka yi, ban gan shi ba ma. To saboda haka abu ɗaya muke da shi. Saboda haka to mu dunƙule inda suka yi mu ma mu yi. Yau idan engineers ne muna da shi, idan ideologists ne muna da su, idan politicians ne muna da su. Duk wani yanzu sai ki ji matashi a Najeriya ya fita ya zama zakaran gwajin dafi a wata ƙasa. To me ƙasar mu take? Kwanan nan ina duba press na ga wani yaro wai ya yi moto mai solar. To duk irin wa'innan.
To ai kaman ba su samun gudunmawa ne da irin goyon baya a namu ƙasashen, don muna da matasa masu ilimi a fasaha da ƙere-ƙere da sauransu, amma sai kaga an rasa wane ne zai tsaya mishi ya kai ga ya cimma wannan burin nasa.
To ba matashi ba ne? To ina matasan suke? Ina matasan suke? Akwai matasanmu da dai a influencer suna da abin hannu. Yau idan aka ce wane ya yi misali kyamaran nan, to kyamaran nan at least idan za a sai materials ɗin da zai yi kyamaran nan, misali ya kai kamar a ce miliyan 1, kuma ba inda zai samu miliyan 1. To shi yasa matasa sai mu dinga haɗa gidauniyoyi na matasa. Ya za a yi mu dinga kawo abubuwan da zai kawo matasan mu ci gaba?
Ci gaba, na'am.
Yau fa duk wanda ya kai shekara 60, 70, 80, ba abin da wani ma taste ɗin bakinsa ma ya ƙare. Lahirarsa yake jira. Mu ne dai idan wuta aka watso a jikinmu zai waɗi. Shi daman watakila yana kusa ne. Idan wutar ta waɗi a jikinsa watakila ya mutu ya huta. To amma kai fa ba za ka mutu ba, za ka ci gaba da shan wahala ne. To sai mu haɗa kai, matashinmu ya yi abu kaza, to ya za a yi mu haɗa kai?
A haɗa ƙarfi da
A haɗa ƙarfi da ƙarfe. Gidauniyoyin nan na matasa ko a ina suke a kira su, a zo a zauna. Naira 10, naira 20, mai naira 1000, mai naira 50, mai miliyan 1, mai 100,000, mai a zo a haɗa. Ki ga ko ba za mu cinciɓi kanmu da kanmu ko ba shugabanni ba. To matasan nan mun fi kowa yawa. Mu muka ɗauke percentage na al'umma gaba ɗaya. To mu kuma ba mu da amfani. Yau ya zama tsintsiya ba shara kenan. To yanzu ya za a yi mu dinga zama haka kuma muna kallon abubuwa suna tafiya ba daidai ba? To shi yasa na ce matasa su zauna su yi tunani. Akwai tunani. Kar wane ya ce a'a, dan siyasa wane ya ce a'a, ai na tsaya maganarsa ta min daɗi. A'a, kai tunani a wani family ya fito, wani irin mutum ne, state ɗinsa ya serving ɗinsu, wani irin serving ya ba state ɗinsa. Idan baka taɓa zuwa ba, ka zauna da wanda ya je wannan
Kai bincike akan lamarin.
ka yi bincike a kai, da ya je me ya gani a gurin. Amma kar ka zauna definitely kawai kana zaune ka dinga yanke hukunci, a wane ya ce ai mutumin kirki ne, ba zai yiwu ba. Shi yasa ni idan na shiga wannan yanan gizon, ba komai nake magana akai ba. Ba komai abin da nake magana akai shine abin da ya shafi al'umma kuma zai gina al'umma. Wata ran na shiga magana al'umma, sai ana ta ɓatanci akan wani abu daban, sai na shiga, wallahi sai na yi comment a ciki. Da na yi comment, idan kin san matasa nawa ne yau suke ɗaura hoto na akan comment ɗin nan da na yi, ni su sun ji daɗi.
Matasa da Kano, Gombe da me, da za a samu matasa irin wa'innan da za su dinga ba da shawara da irin maganganu irin wannan tunanin, ai da an ci gaba. Wallahi sun yanzu duk sun zama friends ina a Facebook. Saboda me? Saboda irin maganganu irin wannan na matasa. Yawa, duk abin da yau aka kawo a gwamnatance za a ɓata shi. Kar ka yadda ka ɓata shi kana matashi, baka san me gobe zai zama ma ba. Kamar magana almajiri da aka dinga yi, idan ka ɓata shi yau, mu Arewa muna da wani system of education ne da ya wuce shi? Duk wani system of education da za a kawo mana arowa aka yi. Idan ka koma Islamiyya system, borrowing system ne. Muna amfani da Islamiyya system ne, syllable system ne. To almajiri is the only system da muke da shi. To kar ka ɓata shi, kai tunani kai a matashi wani gudunmawa za ka kawo almajiri
za a yi mishi a samu tsare-tsare da canje-canje.
Yawa, to an yi magana akan wannan, na ce fa duk iyayen da suke kawo yaran na almajiranci, ku zo kuna ta iyo a social media, wani ma ba shi da wayar da zai kira, ballantana yawa social media. To kana da su a kusa da kai, why not? Tun da kai kana da ilimi, kana ganin kana da ilimi kuma kana da gogewa da gogewar rayuwa, to why not ka fara community ka, kai, ka fara ba su awareness kafin ka zo social media.
daga mafi kusa da
Duk wannan ihun da kake a social media duk shirme ne, duk shirme ne. Kana siyarwa mutane na waje akan abin da za su zo su yaƙe ka ne. Shi fa rayuwa da kika gani, ba inda mutum zai investing a ƙasar ka bai ga wani abu da yake buƙata ba. To idan za ka ci gaba da tallata talauci a ƙasar ka, to talaucin ne zai ta zuwa ƙasar ka. Amma duk ran da ka tallata, yanzu na ji akwai wani abu, akwai wani artificial tourist a New York, wai America suna generating over $20 billion duk shekara ko shekara 2 ne. To ki duba.
Ba ma natural ba,
artificial. Artificial ne. Muna da natural tourist. Idan kika je Plateau, muna da natural tourist a North Central da yawa. To amma an abandoning ɗinsu, wasu ma an yi gidaje a kansu. Eh, to kin gani suna, amma fa ba za su nuna ma, za su nuna ma irin tourist ɗin nan saboda ka zo ƙasar su yawon shaƙatawa, su samu abin da za su samu a jikinka. To amma mu kullum a social media, ina jan hankalin matasa, ba abin da muka fi ƙoƙari most ma mutanen Arewa irin yaɗa talauci. Yaɗa talauci, talaucin nan dai kullum shi muke yaɗawa. To ina ci gaba? Waye zai
sha'awa? Ko a addinance ne, idan ka dinga maganan babu babu, to wata rana Allah ce sai babu ta bi ka, sai ta same ka.
Za ta zo ta same ka. To yanzu Yanzu me ya faru a America recently? Wani ne ya shiga makaranta ya harba ticoci da ɗalibai. To amma bara a faɗi specified numbers ɗin da suka mutu ba. Saboda me? Saboda ba sa so gobe idan kuka zo ku ƙi kawo 'ya'yanku makarantunsu.
A yaƙe su ko a yaƙe su da abin da suka faɗi.
Yawwa, kuma ku ƙi kawo 'ya'yanku makarantarsu. Saboda me? Wannan education business ɗin na kawo kuɗi sosai a duniya gaba ɗaya. To kuma yau abin da nake ƙara jan hankalin matasanmu, duk inda za mu je, kin ga suturan nan yana valuing identity na ɗan adam a duniya. Yau idan kana so ka shiga a tarihance, kana so ka shiga wannan cikin World Trade nan na duniya, dole sai an recognizing suturarka. Wasu suna waƙa da Hausa, za ki ga kuma sun sa wando a fashe, suna advertising kamar suna advertising culture ɗin wani ne. Za ki ga sun sa T-shirt kamar suna advertising culture ɗin wani ne. To amma idan kana so ka advertising culture ɗinka, shine ka sa sutura irin na al'adanka.
suturar al'adanka.
To yau ina gaya wa matasa mu dinga duk inda za mu dinga ƙoƙari. Akwai style kala-kala na suturorinmu da wani ba dole sai ka sa doguwar riga da ƙasa ba.
Kuma zai iya ma ba wani mamaki idan ya gani, saboda ƙilan bai iya bai taɓa ganin irin ta ba.
Ko babbar riga. Yayi sha'awar Gashi yanzu Turawa idan suka shigo sha'awar mu suke. Wannan hular da kika gani ana sawa a kai something ne, abu ne da ya zamanto idan mutum ya kalla sai ya dinga gani ma ya Bahaushe ya ɗauko wannan tsarin hular ya rufe kansa.
Ko kuma ɗinke-ɗinke da ake yi da atamfofi a yi dogayen riguna, sai suna ganin cewa yaushe kuma irin aka fara irin wannan, yana ba su sha'awa.
Ana ganin ƙauyanci ne. Wai mutum na ɗan ƙetarewa yana zuwa nan Ghana ko South Africa, sai ki ga dress ɗinsa ya canja ko ya zama bature, sai ya zo yana ma wani irin abu. To amma idan muka focusing akan wannan kayan da kika gani, suturan mu ɗin nan, to idan ta shiga duniya, yadi dole a siya namu, hulan nan dole a sai tamu. To sai kiga mun faɗi da mun girma, tunda yaren yanzu ina gani Na karanta a wani article wai yarenmu na Hausa shine wajen yanzu a duniya yana top 10 languages na duniya. Kuma Birtaniya sun implementing duk universities ɗinsu su fara yaren Hausa.
Karanta Hausa.
Haka China sun implementing a universities ɗinsu da sauran gefen.
Dan har suna shigowa ma su koyi Hausan a Najeriya.
Eh to, suna shigowa su koya. To amma mu mun fi so su dinga employing ɗinmu, muna zuwa inda muka employing ɗinsu suka exploiting ɗinmu, mu ma su employing ɗinmu, mu ma muna zuwa muna koyar da su. Saboda me? Saboda zai zama kaman wani ci gaba a cikin al'ummarmu. Idan wani ya je, zai ja wasu. Idan wani ya ja wasu kuma, za su je su sato irin ci gaban da suka yi, sai su kawo mana ƙasar mu. Ai shi shiga ƙasa ba wai ka je yawon buɗe ido kamar inda wasu suke zuwa Dubai ko Saudi Arabia. Yanzu dan aikin haji da umara kamar ya zama yawon buɗe ido ne. A'a, ka ga me structure ƙasar, me youth ɗin suke ciki na ƙasar, wani irin rayuwa suke kai har suke kawo ƙasar su ci gaba.
Wanda kai ma za ka iya ka ɗauko ka kawo ma ƙasarka kuma a samu
Yauwa, ka kawo al'ummar ci gaba, shine magana.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Dandalin Siyasa na wannan satin tare da babban baƙona Honorable Usaini Tijjani Shehu. A madadina mai gabatarwa Fatima Abubakar da wanda suka haɗa mana hotuna da Elvis da Fa'iza da kuma Gideon, nake ce muku Allah haɗa mu a wani sati lafiya.